Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin cigabar karatun fassarar diwani babin abarkun ba da daga shehin mu Sheikh Mansur Imam Kaduna. Fatan za a yi sauraro lafiya.
والشكر له على ما من به علينا من مساهمة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى داعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاس، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da sana'ar mu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yace da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Wa sallallahu
Tsiran Allah ya tabbata karim, annabi wanda yake mai girma sallallahu alaihi wa sallam.
ala nabiyil Wa yamzahu ahyanan.
Wato Shehu radiyallahu anhu yana ta gaya mana ɗabi'un annabi. Bayan ya gama gaya mana irin kyawun halittarsa, sai ya sauko yana gaya mana irin kyawun ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wa a'lamu khalqillahi a'lamu khalqihi min an-nas akha bal min an-nas ashja'u wa yakhdumu lil ahlina ko wa yakhdimu lil ahlina yakhsibuna alahu wa yaqawlaman wa huwa lis-sawmi yarba'u wa yarkabu ahyanan jawadan ومرة همارا وحين راجلا يتقلب. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya da girman kai a wurin abinci. Ba zai zo gida ya gani fitar tsaki ya kama tsaki yana yanzu abincin da kuka dafa kenan ni ba zan ma ci ba. A idan ya zo ya ga an dafa kuskus zai ci, in ya zo an yi turki zai ci, in aka kawo mai kanzo zai ci, in aka kawo madara da zuma zai sha, in aka zo da farau-farau zai sha. Ko ba za ka taɓa ganin canji a fuskarsa ba sallallahu alaihi wa sallam. Shine wala yatawarra an halal wala halal. Manzo Allah bai taɓa yin tsantsani daga barin cin halal ba, bai taɓa kyama ba. Wai a zo aka abinci mai daɗi ya sha, shi ya fi ƙarfin wannan saboda shi bawan Allah ne, shi ne sayyidul wujudi, wannan kuma abincin sarakuna ne ba zai ci ba. Ce wace a yana ci in dai halal ne, kuma ko da halal ɗin ya yi daɗi. Abu ɗaya ne ba taɓa samun sa ya yi ba, shine a ga ya cika cikinsa damdam. Manzo Allah bai taɓa yin cin abinci da yawa, shi yasa sufaye suka aje daga cikin wato arkanul arba'ati na wilaya. Arkanul arba'ati na wilaya. Walittaka kamar ɗaki ne, ɗaki bango nawa ne ke haɗuwa ya ɗaki? Hudu. In ɗaki ya zama bango uku ne sunansa kango. To bangon farko na ɗakin walittaka sunansa alju'u, yunwa. Alju'u, yunwa. Bango na biyu sunansa ne asaharu, kiyamun laili, tsayuwar dare. Bango na uku sunansa asumtu, kawaici. Karka dinga surutu da yawa. Duk magana da za ka yi ka auna, ka tauna, ka san me za ka faɗa, abin da za ka faɗa me zai dawo. Na hudu, al'uzlatu, ka kauracewa halittar Allah. Duk wanda ba daga Allah ya zo maka ba, rabu da shi. Wannan shine wilaya. Baitul wilayati usimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma bayna sumtin wa jizalin da'imin wal ju'i wal ahli alladhi al-gari. Shine wilaya. To wannan duka koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Wa lam tulfihi fi ghalibin waqti yashfa'u. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun sifanta shi da dawilar sukuti, mai tsawon kawaici. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'iman yana cikin kiyamul layl, har kafafunsa suna kumbura. Aka ce masa alantar ladhi kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ya ce afala akunu abdan shakura. Wai shin ba kai ba ne bawan Allah nan ne da baka taɓa yin laifi ba? Yace ni ne. Kuma da kayi da Allah ya gafarta abin da kai wanda za ka yi gaba ma Allah ya yafe. Yace ƙwarai ni ne. Suka ce to me yasa kake yin sallah har kafanka na kumbura? Yace yanzu ba na zama bawa mai godiya ba. Ka ji dalilin da ake kiran dariƙar mu dariƙar shukuri, dariƙar godiya. Wanda bai sani zai ɗauka dariƙar shan takewa ce, a godiyar ta ibada ce. Faman balagal madlu wa falyas'a shakira, wanda ya samu abin nema shine Allah, to yi ƙoƙarin aikata godiya. I'malu ala Dawud da shukra. So daga mu ibadan mu, sallolin mu, azumin mu, zakkan mu, hajjin mu da sadakokin mu, wazifan mu, lazimin mu, duka shukuru ne. Muna gode wa Allah da ya samar da mu daga babu ya kawo mu zuwa akwai ba tare da mun biya ba. Sannan ya yi mu mutane ba dabbobi ba, sannan ya yi mu musulmi ba arna ba, sannan ya yi mu ƙarƙashin jagorancin sayyidul wujudi wa madadil wujudi wa nuril wujudi wa wujudil wujudi. Ya ce da mu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sannan bayan nan ya dasa imani a zuciyarmu, ya ba mu dariƙa, dariƙar kuma ta khatimul awliya, khairu shuyukh dari bil idraki Imamu at-Tijani zul akhlaqi barzakh kullu arifin wa usul lahum wa yanbu wa shamsu wa khairu kulli turki bil ijma'i tariquhu aidan bila nizai. Wannan duk ba wayan mu a ciki ba mu biya ba. Sannan ya zo ya dasa ihsani a cikin ruhin mu, ya ba mu faida, ya ba mu sahibul faida radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi. To shi yasa ibadun mu duka godiya muke wa Allah. Allah ya fifita mu a cikin halitta, ya ba mu abin da ba kowa ya ba ba. To duk mutum da ya ce ma ba zai sallah ba, ko ba zai azumi ba, ko zai sha giya, ko zai zina, ko zai caca, ko zai aikata abin da ya ga dama, to kamar yana gaya maka ni ba abin da ya haɗa da ɗariƙar Tijjani. So da sunan ta kenan ɗariƙar shukur. Ba a ce maka wai ɗan Tijjaniya ba zai zunubi ba, zai zunubi yadda kowane musulmi yake zunubi, amma ba zunubi na ganganci ba, zunubi na da gangan, a zunubi na kaddara. Kaddara ta gudanu ta zo, to shikenan an yi karo, to astaghfirullah. Amma ba ya kawai zauna cewa shi kawai ɗariƙar ta kenan wannan sabon Allah da sunan wani abu shi hakika. To kaji ko? To shi ne shi radiyallahu anhu ya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wa lam tulfi fi galibil waqti yashba'u. Sannan yana hawa ingarman doki, wani lokaci ka gan shi akan jaki, wata rana sai ka gan shi da kafafunsa yana tafiya wuce sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan kuma a wurin tufa, manzo Allah bai da wani zabi, riga mai tsada ce ko mai arha, in Allah ya kawo ta zai sa kawai abin shi. Yana sa mai faci ma, ta yayyage an face ta, ta yayyage an face ta. To sannan sai yake gaya mana kuma yau ya ce mana kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kazalika fil malbusi wa dibu fa'ihun. Duk rigar da annabi ya sa, ko mai tsada ko mai arha, sai ka ji kamshi yana busowa daga ciki. Yujalisu akawama, annabi yana zama da jama'an sahabbansa baya girman kai. Ya ce waye zai zauna da mu? Ni da nake zama da Allah, ni da mala'ika Jibril yake zuwa ya gaishe ni da mala'ikun nan duka suna min biyayya, ba haƙi zai zauna da ni. Yi waqtin ma Allah ya zauni malakun muqarrab bi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. To annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan matsayin Yana da lokacin da ko Jibril bai isa ya zo kusa da shi ba a lokacin. Kwarai kuwa. Li waqtun ma Allah, ina da wani lokaci da nake ganawa ni da Allah, ni da shi ba wasu da. La yasawni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Babu wani mala'ika duk kusancinsa ko wani annabi duk manzancinsa da ya isa ya zo ya iske ni a wannan wurin da nake ganawa da Allah. To amma duk da wannan matsayi da wannan daraja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zama da Zaidu da Amru su zo su gaishe shi, su zo su hira da shi. Har wani lokaci ma a riƙa gaya masa maganar da bata dace da martabarsa ba kuma ya karɓa. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne yujalisu akawaman sasa. Kuma idan ya zauna ba wai shan kunu bai a ya ce wala suwa turfau turfau. Kowa yana da dama, kowa yana da right ya magana wurin. Ba za ta kai yawa za ka yi magana a gaban annabi, za ka yi magana. A duk jahilcinka, duk ƙauyancinka, duk talaucinka, duk bautarka, ba komai in kana da tambaya yi ta wuri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zama, sahabbansa su zauna, kuma kowa ya buɗe baki ya magana. Wannan wal aswatu turfa'un nan ba na daga murya ba ne. Dan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Saboda haka ba wai ana nufi wai ana taruwa an da daga murya ana shewa ba ne. A ana ba kowa dama ya buɗe bakin sa yi magana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la yaqumu wa la yajlisu illa ala dhikrillah. Wa idha intaha ila qaumin jalasa haythu yantahi bihi al-majlis wa ya'muru bi dhalik. Yu'ti kulla julasaihi bi nasibihi. La yahsabu jalisuhu anna ahadan akramu alayhi min sallallahu alaihi wasallam. Man jalasahu aw fawadahu fi hajatin sabarahu hatta yakuna huwa al-munsarif anhu. ومن سأله حاجة لم يرده إلا بها أو بميسور من القول. قد وسع الناس فضله وخلقه فصار لهم أبا وصاروا عنده في الحق سواء. مجلسه مجلس حلم وحياء وأمانة وسر لا ترفع فيه الأصوات، لا ترفع فيه الأصوات ولا تقبل فيه الهرم ولا تنسى فلتاته متعادلين، يعني متساويين، فلا يتكبر بعضهم على بعض ولا يفتخر عليه بحسب، بل كانوا يتفاضلون فيه بالتقوى متواضعين يوقرون فيه الكبير ويرحمون فيه الصغير ويقولون ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا. ويؤثرون في الحاجة ويقدمونه على أنفسهم ويأخذون القريب أي يأخذونه بإكرامه لغربته. كاجي مزولون النبي Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama, amma idan ya zauna ba hauka ake, sannan ba ɗaura fuska ake ba, ba mulki ake nuna ba. A idan ya zo ya zauna, to sahabbansa duk za su zo su zauna. Idan yana magana za a yi shiru, za ka nuna dukkan an tashi na kiyama kamar kowa ya mutu. In ka zo wurin za ka ɗauka kowa matacce ne, annabi ne kawai raye. Ka annama ala ru'usi man kai ka ce an ɗora tsuntsu a kansu an ce kar su bari ya tashi. In annabi ya zauna yana magana, to sahabbansa kowa zai sun koyar da kai. Shi yasa ba a so idan kana da malami ko shehi ko jagora wanda kake ganin girmansa, to kana almajiri yana magana ka sun koyar da kanka, kar ka kura masa ido, idon ka yana haɗuwa da idansa. Domin shehunai suna magana suna jifa da asiri daga zuciyarsu, daga ruhinsu, asiri yana fitowa. Wanda ya fi ladabi sai su harbe shi, wanda ya fi ladabi sai su harbe shi da wannan sirri da ke fitowa daga cikin zuciya. Saboda haka idan bawa ya zauna gaban wali, ya zauna sun koyar da kai shiru, to wali shi kuma zai kura mai ido. Amma idan shi ya ɗago kura wali ido, to wali zai sun koyar da kai. Ƙarshe abin da zai ringa fitowa daga zuciyar wali zai ringa tafiya wani wuri ba cikin wannan wuri, saboda kura mai ido da ba zai ba da damar da zai harbe shi da abin da ya kamata ya harbe shi. To shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna gaban sa, Sai su sun koyar da kansu su shiru. To idan ya kare kuma wanda zai magana shi ma ba wanda zai tanka shi, zai ta magana, zai ta magana, zai ta magana, sai ya kare sannan wanda zai magana, amma ba a hayaniya a mazaunin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya fara magana to shiru ake sai ya gama. Ba da za a ce wani yana magana wani ma ya kama yin nashi, ba a musu, ba a jayayya a mazaunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mazauninsa majalisu hilmin wa haya'in wa amanatin wa sabrin wa waqarin la turfa'u fihi al-aswat. Mazaunin annabi ba daga murya. Idan mutum yana magana annabi zai shiru yana sauraron shi, yana yi, in dai magana mai kyau ce annabi zai kaɗe shi ba, yana yi, yana yi, to da ya shiga magana banza ko ya shiga wasu maganganu da ba su dace da annabi, sai annabi ce ya isa, ya isa, ya isa. Wani lokaci kuma annabi zai ce ya isa ba, in ya ga barnar ta yi yawa sai ya miƙe sa, yana tashi tsaye sai kowa ya tashi, an tashi mazaunin ki. To idan ya tafi sai manyan sahabbai su ce irin wannan magana kar ka sake zuwa annabi da ita. Manzo Allah bai san gulma, bai san tsegumi, bai san ka kawo labarin wani, bai san kuma ka ringa ambatan sahabbansa da mugun abu. To da haka in za ka faɗi magana ka faɗi mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shine farkon kadari a wilaya, as-sumt. Shi yasa idan za mu dinga duba sufancin mu a yau da dariƙun mu a yau, to za mu san lalle mun saki layi. Ƙwarai kuwa, wannan mazaunin daga nan su bai suka samu asali, majalisu Ahlus suffa. To ya kana cikin su kuma baka da aiki sai gulma, baka da aiki sai tsegumi, baka da aiki sai kazafi, baka da aiki sai sharri, kuma annabi bai karɓan wannan. Mu kuma gaba ɗaya rayuwar mu so muke murka zama da shi. Haka shi annabi so ga mana gayatul muradi haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kana son haɗuwa da shi, rage irin ƙananan maganganun kan da wannan surutan naka na banza da kake ba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a daga murya. Sannan wala tu'wal fihi al-huram, ba a keta alfarman wani abu, ba a cin mutuncin wani, ba a zagin wani, ba a kyara wani, ba yadda za a duk lalacin mutum ya zo inda annabi a ce kai mutumin banza a kai ta zauna nan, ba a yi haka. Duk lalacewar bawa in ya zo wurin manzo Allah maza mai wuri yake. Manzo Allah ya ce a marhaban marhaban, wani ne a mazaunin namu, a bashi wuri mana ya shigo, bismillah shigo, shigo nan, zauna nan, zauna nan. Sai ya ɗauka ya kowa daraja wurin. To sannan a yi masa nasiha, wato a yi masa wa'azi bil hikmati wal mau'izati hasanati, ba wani zagi. Yanzu zaka ga ba wai magana wurin taro ko wurin wa'azi ba, hatta wurin maulidi sai a ɗauki lasifika ana magana wanda annabi ne ya tara jama'a, amma sai a rinka ambato wasu abubuwan da ba su magana ba ta dace da mazaunin ba. In za a yi nasiha ko za a yi a wa'azi to da hikima ake, ba a ci ai wasu mutane sun yi kaza, sai a ce halinmu ya canza, halinmu da Shehu Tijjani ya bar mu a kai ya canza, halayenmu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya bar mu a kai sun canza, ɗabi'unmu ba su kama da irin ɗabi'un magabatanmu ba. To sai kowa ya baka hankali, sai ka riga karantuwa yanzu a ce mu ne muke kaza, muke yaƙar junanmu, muke kin junanmu, wai yanzu a cikinmu ne za a ce ma waɗansu mu ba sa yin sallah, wai yanzu a cikinmu ne za a ce. To Allah yan uwa mu dawo cikin hayyacinmu. Ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta ibada, ɗariƙa ce ta soyayya, ɗariƙa ce ta godiya, ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta tsoron Allah, ɗariƙa ce ta soyayyar manzo Allah. Amma ina sai dai a yi ta zagi, kuma abin da zai baka kunya wanda yake zagi ya fi kowa lalace a ɗariƙar. Don ba mamaki wanda yake zagin suna lazimi da wazifa, shi kuma bai lazimi da wazifa, amma yana zagin su kuma. Saboda haka Allah kiyaye. To mazaunin manzo Allah kenan. Kuma idan an tashi daga mazaunin manzo Allah, abin da ya faru mara daɗi ba a fita da shi waje. Idan wani abu ya faru kenan, to ba dama ka tashi ka fitar da shi, ka je ka gaya matarka ko ka je gaya abokanka. To shi ne yau kuma shi ke gaya mana bayan waɗannan ɗabi'u nashi sallallahu alaihi wasallama, wa yanzahu ahyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wasan kakaci, wato ba ka sa akwai bambanci da kakaci da istihza'i ba, ka gane ko? Shi kakaci Wato ba'a ne, amma abin da ake faɗa gaskiya ne. Shi kuma istihza'i wulakanci ne, a kunyatar da mutum dan amai dariya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san wannan. In ka ganci al-mizah, wato al-mizahi, in aka yi farkon sa kisra mizahi, masdari ne na ma zahabu, yani al-mumazihatu. Suna cewa ma zahabu mumazahatan wa mizahan. Kamar kai ne ka ce qatalahu muqatalatan wa qitalan. Qatalahu muqatalatan wa qitalan, ma'anar shi al-inbisadu ma'al ghairi min ghairi iza'i. Al-inbisadu ma'al ghairi min ghairi iza'i, wato ka sakanwa wanda ka fi shi fuska. Mutum ne yana ganin ka fi shi shekaru, ka fi shi ilimi, ka fi shi matsayi, ka fi shi daraja, amma yana son ka, sai ya zo wurin ka karkarin wasa da shi, wanda shi ake kira misali. Amma mafi yawanci istihza'i za ga yara ne ƙanana suke yi wa wanda suka fi su, ko mutum sa'an ka ne ko wanda ya fi ka ne, sai ka ga mutum ya zo, sai ka ga wani bawan Allah ya dan sa hularsa ta 750, kawai sai ka ga wani ya zo yana sha hula, a ka hular da ta kyau wannan, amma daga Saudiya ne ko na taɓa ganin shi janta a Dubai, na wani ɗan ai dariya. Ko kuma yanzu ga ya sa ɗan agogonsa na 2,000, ko ya sa takalminsa na 1,500, sai yana ka takalmin nan ya yi fa, ya yi fa. Ni ba taɓa ganin irin takalmin nan ba in ba a London ba. A London na fara ganin irin shi, sai a bushe da dariya. A ba agogon nan ma ya ce ba. Ka taɓa zuwa Amerika ne? Zuwa na Amerika ne nake gani irin wannan, amma a nan ba irin wannan agogon, sai a yi ta dariya ana wawaitar da mutum. To wannan babu kyau, wannan babu kyau. Ka saki fuska tare da waninka ko abokinka ko ɗan uwanka ko wanda kake gaba da shi, ba tare da ka cutar da shi ba ta hanyar da za a yi masa dariya. Shi yake kira almizari. Ya bambanta da istihza'i da sukuriya, ba wulakantarwa ba ne, ba kunyatarwa ba ne. An rawaito daga Ummul mu'minin sai da Aisha Siddiqi, Allah ya kara mata yadda, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanzahu wa la yaqulu illa haqqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ba, yana yin wasan kakaci, amma baya faɗi sai gaskiya. Har annabin da kansa yana cewa inna Allah la yu'akhidhu bil mizah as-sadiqu fil mizah. Allah ta'ala baya kama mai gaskiya, Allah bai kama mutum ya azabtar da shi saboda kakaci, musamman mutumin da in zai kakacin gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba. Amma duk da haka ba a so mutum ya dinga yin yawan ba'a, yawan yana rage mutunci, yana zubar da darajar bawa. Dalili ko yana sa a dinga yawan dariya. Duk mutum da zai dinga yawan magana ana dariya, to darajar shi za ta zube, zuciyar shi za ta bushe, zuciyar waɗanda suke zama da shi su ma za ta bushe. Ƙa'ida ne. Kuma bayan kafirci babu bala'i kamar kaso kalmi, ƙwarai da gaske. Kuma duk mutum da kaga da'iman da an haɗu shi ba babba ba yaro, duk wanda ya haɗu da shi zai iya mai wargi a yi dariya, zai iya faɗin magana na ba'a ko kakaci, to ka kiyaye hulɗa da shi. In kana dariya ka gan shi ka daina, kar ka kuskura ka ba shi damar da zai maka wargi, domin zai raba ka da yawan ambatan Allah, zai raba ka da yawan tunani a cikin muhimman ayyukan addini. Kuma mafi yawancin lokaci irin wannan ɗabi'un yana janyo gaba. Duk mutumin da zai zo cikin jama'a ya gaya ma magana mara daɗi wanda za a yi ma dariya, to za ka kwallace shi a zuciya, to ƙarshe sai gaba sai shiga tsakani. Yana janyo hikimu, kwafi, ruko a cikin zuciya, kuma yana zubda kwarjinin bawa. Saboda haka yawaita kakaci annabi ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hana. Shi kakaci wanda yake mubahi shi ne wanda wato a cikin babu irin wannan abubuwa haka na wulaƙantarwa da kunyatarwa. Kakaci ana so kaiwa mutumin da in ka mai ma zai tafi gida yana jin daɗi, yanzu wani ne yake yin ba'a. Amma idan ka san mutum ya fi ka karkai masa, ƙanana ake ba wanda ka fi, to shi ne zai sa bawa ya ce yana son ka. Har ma tambayi malamai aka ce nisa annabi ke kakaci.
Me yasa annabi ke yin ba da matsayinsa da darajar? Suka ce to ai dalili kwarjinin annabi idan bai dan yi wa sahabbansa ba'a, tsoron zuwa wurin su ba a kai, saboda kwarjinin sa yana da yawa. To amma ana zaune sai annabi ce kai ne kunne biyu, haka yake, kai ne kunne biyu. Ya taɓa zuwa ga wani sahabin sai yana cin dabino, ya ce a kake cin dabino, kana cin dabino, sai ya wani tsoho ne kuma ya ce to ne kuma daga cin dabino. Ka gani ba? Sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga mutum yana jin daɗi, amma wanda ya fi ka ilimi, ya fi ka matsayi, ya fi ka shekaru, ya fi ka daraja, ka dinga yi masa ba'a, wannan ya zama rashin kunya kawai. Wanda ka yana yi wa manya irin wanda mara kunya ne, ka yanke alaƙa da shi kawai, bai da kunya. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi. To amma shi mizahi wanda yake janyo a wulakantar da mutum ko a kunyatar da shi a cikin jama'a yana daga cikin al'amuran da suke busar da zuciya, suna busar da zuciya. Kuma yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u munana wanda in bawa yana yin su zai haɗu da kasuwatul kalbi, bushewar zuciya. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu ya karanta su, ya gaya mana su a Ruhul Adab, ya ce mana fa haka abatin taqassil qalba hubbur ya tafi ashaddu aiba mazmun wa qimatun jalisu su'i fuhshun namimatun wa nafsu su'i kaza hawa an-nafs fala tattabi'i wa fi nazahati bila tatabbu'i wa qul taqafan an uyubin nas wal taghfalan anhum bi kulli ba'd. Ya ce bari in gaya maka waɗansu ɗabi'u manya-manya waɗanda suke busar da zuciya. Na farko shi ne san girma. Duk mutumin da yake da san girma za ga zuciya shi ta bushe, bai buƙatar nasiha ko gaskiya. Shi kawai bai samu wannan girman ba kawai ya mutu kawai. Sau da duk mutum da yake son girma ka kiyaye zama da shi. Dan mai son girma mazauninsa baya rabuwa da gulma da ƙazafi da sharri. Saboda ne waɗanda ta suke kan kujeru sai sun sauka yawo. Duk mai son girma to ba za ka taɓa ganin alkhairi a mazauninsa ba, sai dai labaran mutane, wannan kaza mutum banza, ba za ka taɓa ganin wani mutum ya faɗa alheri a kan shi ba. Wannan sifa ce ta masu son girma. Sannan na biyu ce mazhun, shi ne wannan kakaci. Mazhun kakaci ba wakimatun da gulma, jalisu su'i da abokin zama na banza. Duk mutum da kasan abokin banza ne, yana ana zaune zai kunna sigari shi kawai koma gefe sha wiwi, ana sallah ba zai tashi ba. Sannan za a shiga uwarsa tana masa magana yana zumbara baki, sannan annabi bai da wata kima a zuciyarsa. Wannan sunansa jalisu su'i, mai zagin bayan Allah, mai zagin waliyai. Fushin batsa, na mutum tsegumi, wa nafsu su'i mummunar zuciya. In mutum ya yi fushi duk girman bawa in ya ba shi haƙuri ba zai haƙura ba. To wannan ma yana busar da zuciya.